Result ɗin da asibitin gwajin ƙwaƙwalwa na mahaukata na Dawanau ya bayar bayan gwada ƙwaƙwalwar Abdul. Duk wanda yake bibiyar kafa ta sadarwa ya san kotu ta bayar da dama a je a duba lafiyar ƙwaƙwalwar Malam Abdul Jabbaru da kunnensa na ɓangaren hagu. Saboda a wancan zaman shari'ar da aka yi, alƙali ya yi masa magana ya ƙi cewa uffa, inda alƙali ya zargi ɗayan biyu, imma yana da matsalar kunne bai ji ba ne, imma kuma ko yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, saboda yanayin da alƙalin ya gan shi a ciki da kuma yanayin da ya amshi tambayar bai amsa ba, bai ce komai ba. To yau da aka ƙara zama, an dawo da sakamakon da asibitin gwajin ƙwaƙwalwa na mahaukata ya bayar cewa shi Malam Abdul Jabbaru lafiyarsa ƙalau. To hakan ya sa kotu ta ci gaba da sauraron shari'ar tasa, inda ake tunanin idan shi Malam Abdul Jabbaru ya kuma yin shiru a yayin da alƙali ya tambaye shi wani abu, to za a iya ladabtar da shi, saboda ita hukuma ba abokiyar wasansa ba ce, ba sa'arsa ba ce da za ta yi masa magana ya shiru. To da haka wannan shine abin da ya faru, ɗaya daga ciki kenan a cikin shari'ar Malam Abdul Jabbaru da aka zauna a yau. Sai dai kuma muna ƙara bibiyar shari'ar domin mu gano tabbacin wasu abubuwan da suka gudana, domin sanar da masu bibiyar wannan channel tamu ta Komai da Ruwanka TV1. Ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan domin idan mun ƙara samun wasu labaran da ya danganci wannan shari'a ko wasunsu da za ku samu kai tsaye. Mun gode da kasancewa ku da wannan babbar tasha tamu ta Komai da Ruwanka TV1.